Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Tawa Ta Same Ni na Halima Abdullahi Kemashi, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Na yi murmushi sannan na ce, "Kin cika tambaya Amira, za ki yi kyau da aikin da nake ra'ayi, wato jarida." Amira ta basar da zancen ta ce, "Ki bani amsa mana." Na ce ba su nan gidan ba, don babu uwa ta ce sun je, ta ce musu mama ta yi aure. Sai kuma ta kuma cewa, "To yanzu su mami ina yayin nasu? Abdul wane ne ma kika ce?" Na ce Abdulrahim sunan shi. Mami ta ce min yana Ingila, shi dan wasan ƙwallo ne. Ni ma ban san shi ba, amma ya sha musu aike ina gani. Shi kuma Kabir aikinsa. Sai dai Amira ta ce, "Haba, na san shi mana. Ba shi ne yake karatu a Kano ba?" Na ce i, digiri yake yi a fannin kasuwanci. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Gaskiya shi kam ba ruwan shi, ko zai zo hutu ne yakan zo da 'yar tsaraba su sweet biskit da 'yan kayan lashe-lashe ya ba kannan shi. To ni ma yanda ya ba su haka yake bani, don haka ni ma nake son shi a raina. Ganin shi nake kamar yaya Abubakar, duk da bai tsokana ta irin na yaya Abubakar din. Amma kin ga yanan nasu da ke waje, ina tsoron ranar da zai dawo. Ta dube ni ta ce, "Don me kika ce haka?" Don ina jin yadda suke labarin shi, wai ya cika masifa ga duka. Sannan na sha jin yadda suke labarin irin son da yake wa Hajiya Yaya, sun ce yana son mamansa tamkar ransa, don bai haɗa ta da kowa ba. Yadda mami take ba mu labari sai kin yi mamaki sosai, abin kamar ba gaske ba. Duk abin da Hajiya Yaya ta faɗa masa shi yake yi. Don haka dole ni ma ya tsane ni, tunda mahaifiyarsa ta tsani mahaifiyata. Don haka ina jin an ce yau zai dawo, to zan haɗa yana wainawa na kama gabana na koma can gidan kawuna malam. Amira ta dinga min dariya wai na cika shegen tsoro. Na ce, "Auke dariya ma na baki lalle Amira." Amira tana dariya ta ce, "Dole ne ne miki dariya mana. Na ga dai komai son uwar shi sai kin mata abu sannan za ta sanar da shi. Kuma in baki sani ba, su maza yawancinsu ba su da irin ɗaukar zance na tsegumi haka, wannan sai mata, sai kuma sakaran namiji. Ina jin wannan ba zai miki haka ba, dan shi dan boko ne, dan shi dan boko ne." Nayi shiru ina nazarin maganar ta. Can na ce, "Wannan gaskiya ne, to Allah dai ya sa kar ya kula ni din." Amira ta ce, "Amin." Mun kaure muna ta zuba labari, sai kawai ganin yayi Ahmad muka yi. Yayan mu, "Ustaz, ba sallama ne?" Ya ce, "Ku dai ba kwa jin sallamar. To mama ta ce a tashi a yi sallah, dama masallaci za ni." Ya sa kai yayi waje, na miƙe na ce, "Bari na wuce gida kawai Amira." "Ai baki isa ba, sai kin yi sallah kin ci abinci sannan zaki bar gidan nan." Na ƙwace daga riƙon da ta min na yi waje ina dariya na ce, "Ke yaushe rabban da ki shigo namu gidan?" Ta biyo ni tana kira na, da gudu na shiga. Na sa'a mamansu tana ɗaki tana sallah. A gidanmu ma mamanmu sallar na same ta tana yi. Ni ma sai na shige ɗakinmu, na ga Jamila tana barci, na tashe ta. Muka shiga bayi muka yi alwala, muna idar da sallah ni ma na ɗan gida akan gadonmu. Tuni muna aji huɗu SS1, lokacin ina da shekara 16. Girma ya fara zo mana, ko in ce 'yan matanci. Duk da nake baka, baƙina yana da kyau, ina da diri mai kyau, amma gaskiya ba za ka kira ni kyakkyawa a fuska ba. Amma wasu suna cewa wai ina da kyau mai sanyi, ba za ka fahimci ina da kyau da wuri ba, in ji wasu. Ita ko Amira ce min take yi wai ina da kyau mai ɓoyewa, wai ya fi fitowa idan na tsorata. A cewarta wai idan na tsorata idanuna kan ƙara kyau da haske, dan baƙina yana burge ta da gun ba da haƙuri. Ban da dogon hanci to amma ba nan ne ba ne, gani gashi duk jikina bare kaina, sai dai ni ban taɓa sa man shampo ba. Abin da na sani dai ina da murya mai daɗi da sanyi. Na san wannan shi yasa kowa Islamiyya idan ina karatu kowa kan yin shiru yana saurare na. Haka kuma idan na yi kwalliya, komai rashin tsadar kayana sukan yi min kyau kamar dan ni aka yi su. Ga mama akwai sai min kayan adon mata, takalma da jakunkuna, ga hijabai da gyalilluka masu kyau, kayan shafa, turare da mayukan kitso. Yau Juma'a muna dawowa da wuri don 12 ake tashin mu. Ni kaɗai na je yau, da masu Anti Mariya da Anti Hadiza sun daɗe da gamawa.
Su ko su mami yau suna bikin wata ƙawarsu a layinmu. Sai da na gama cin abinci na yi wanka ina sallah, mama ta ce in na idar in zo ɗakin ta, tana nema na. Ina idarwa na kwashi kayan shafa na na ɗakin mama. Ina shafa mai tana bani saƙo, ta ce ki je gidan Yagana ki kai mata wannan 'yan kunnayen ta sai da su. Da zan ba baban Sagir ne ya tafi da su kasuwa, to kuma ta ce ana neman su a gunta. Ko da yake ki kai mata kawai, zan mata waya za ta baki kuɗi, ki riƙe su da kyau. Na ce na je da jaka mana. Tsam na shirya cikin jallabiya baka, sai ƙaramin baƙin hijabi da baƙin takalmi, jakar ma baka na ɗauka. Na dubi kaina a madubi sai na murmushi ganin yar mai kyau, na sa turare mai sauƙin ƙamshi. Gashi na tsefe kaina na yi fakin, sannan na sa ɗan hijabin. Yanda na tara gashi na yayi ke sosai. Na isa gun mama, ta dube ni ta ce ke dai kin cika son baƙaƙen kaya, ke ma ga ki kala baƙa. Na ce to ai na yi kyau. To magama wasa kanka da kanka. Na amshi saƙon na tafi. A tsakar gida na samu mami ta dawo daga salon. Na ce ‘yan matan amare. Ta dube ni ta ce kin haɗu fa. To ba fa walima zami ba da na ga kin sha jallabiya. Sister dai za a yi, ni da bagun bikin ku za ni ba, mama ce ta aike ni. Na ce ai in kin dawo da wuri za ki zo mana maybe. Mai mashin ɗin da ya ɗauke ni bai san layin ba, sai da muka yi tambaya, dan nima tunda suka dawo wannan wurin zuwa na uku da ƙyar muka gane gidan. Ba mun gaisa na bata saƙon, ta ce min mama ta mata bayanin komai a waya. Na ce anti ina Sauda? Ta ce tana can a cikin ɗaki. Tana cikin ɗaki na same ta, ta tsuge cikin riga da siket na gwanjo irin na karan muskin nan. Na ce gaskiya kin yi kyau. Sauda ta ce na gode, ke ma kin burge ni. Ne murmushi na ce na gode. Muna ta hira, a nan ne ma take sanar da ni kayanta na gwanjo ne. Na ce ina son su kamar kala biyu duka da rigunan. Muna cikin haka sai ga maman Sauda, wato anti Gana. Na ce anti ina son irin waɗannan kayan, ta ce ke ce kika siyo mata. Anti ta ce to bari in zaki tafi sai ku je da Sauda shagon alajin nan da muke siyan kayan yara. Kayan yara ɗin nan kin ji Sauda? Ki ce masa na ce ya bani wannan kayan da na ce ya aje, in na aiko da kuɗin zan amsa, zan baki kuɗin ki kai mishi. Sauda ta ce to. Ta dube ni ta ce ke kuma sai ki zaɓi kala uku a cikin kowanne dai da rigar shi. Na ce to na gode anti. Bayan na amshi kuɗin da mama ta ce na amso, sai muka tafi da Saudar. Mashin ɗin da na hau yana biye da nata har kasuwar bacci. Mun je mun anso saƙon a shagon, na zaɓi baƙaƙe da jajaye da kuma masu ruwan jibi. Ita kuma Saudar ta amshi sauran kayan muka taho. Daidai gun da zamu fita cikin kasuwar muka yi karo da wani mutum. Na juya don na bashi haƙuri, sai muka yi ido huɗu da shi. Ganin yaya Abubakar sai ko gabana ya faɗi. Shi ma nan take ya gane ni ce, ce my sister ke ce? Na shiga uku, yau gani ga yar uwata. Duk ya ruɗe har ya bani mamaki. Ina dariya na ce ni ce yaya. Ina ya Ibrahim ya shige ni? Ya ce yana nan cikin kasuwa, zo mana. Na ce to. Na ja hannun Saudar har shagon su. Muka je, ya sa mana benci muka zauna. Muka gaishe shi, ya dubi Saudatu ya ce wannan ƙawarki ce? Na ce i. La yaya ka manta da Saudatu yar gidan antiya Gana? Cikin mamaki ya ce inna lillahi, yayi Saudat ce haka? Wai ƙanwata kuna shan takin zamani ne ko? Duk kun yi girma. Muka yi dariya. Ya tambayi mama, na ce tana gida. Ya ce tana lafiya ko? Ai na sha zuwa gida gun su baba uwa, ko za a min kwatance inda kuke, sai na samu yaran basa nan. Ita kuma ta ce min ba za ta iya kwatanta min gidan ba. Ta dai ji ana cewa Abuja. Sai ne dariya na ce babu uwa kenan. Na mishi kwatancen gidan, sannan ya je ya kira mana yaya Ibrahim muka gaisa. Shi ma na masa ƙirƙin zuwa gunmu, ya yi alkawarin zuwa tare da yaya Abubakar. Mu jira shi yana zuwa. Jim kaɗan sai gashi da kaya dam leda mai layi layi, ya ce na je ne ta sawa. Muka buɗe muna ganin kayan gwanjo ne masu shegen kyau, wanduna da siket da t-shirt masu ban sha'awa. Na ɗauki kala uku, na ba Saudar kala biyu, shi ma ya Abubakar haka ya bamu har da kuɗi 500. Muka rabu akan ranar Lahadi za su zo da daddare. Da muka tafi suka rako mu, sai ya Abubakar ya nuna mana wasu shaguna manya-manya. Shagunan a kulle, ya ce kin ga store ɗin baba. Gabana ya faɗi. Ya Ibrahim ya ƙara da cewa shagunan shi suna cikin kasuwa, da ma ki je ku gaisa. Na ɗan yi murmushin yaƙe cikin faɗuwar gaba na ce bar shi kawai, wani lokacin na je tunda na ga gun. Kowaccen mu ta hau mashin ɗinta, ni da Saudat kowa ta yi gida. Ina isa na samu mama tana faman aiki, nan dai na kama mata. Muna yi ne nake bata labarin zuwan mu kasuwar bacci da haɗuwar mu da siyaya Abubakar da shawarar gaida babana da suka bani. Nan take mama ta gintse fuska tamkar bata taɓa yin dariya ba. Ta dube ni rai ɓace, ni ko uwar 'yan tsoro. Tuna hantar cikina har ta kaɗa, ta ce duk ranar da na samu labarin kin koma gunsu Abubakar ba gun babanki ba ma, sai na ci miki mutunci, sannan ki koma gun mahaifin naki. In ma za a kashe ki, ki je can a kashe ki. Wato ke ɗin kin fi ni tunanin yadda ya kamata ki ko?
Shi bai neme ki ba sai ke ko za ki gamu da fushina. Sai da ta gama sannan ina zub da hawaye ina bata haƙuri, san na tsani in gana ɓata wa mama rai. Har muka gama aikin abincin nan ina kuka don ganin san mama ta ƙi sakin fuska ko magana ta ƙi min. A ranar ko abinci kasa ci na yi, har ƙarfe 9 ina zaune a falo ina jiran mama ta dawo daga sashen baba don na ƙara bata haƙuri. Misalin ƙarfe 9:30 ta dawo. Na yi sauri na durƙusa na gaishe ta. Na lura dariya ta so ta ƙwace mata. Ganin ina gaishe ta da ina kwana, gashi yanzu dare ne. Ta ce, "Me yasa baki kwanta ba?" "A'a, dama yanzu zan kwanta, amma don Allah mama ki yafe min. Wallahi ba zan sake ba don san annabin rahama." Muryata ta sarƙe na soma kuka. Mama ta kamo ni na miƙe ta rungume ni, sannan ta ce, "Ya isa haka. Shikenan, kar ki ƙara, kin ji ko?" Na ce, "To." Ta ci gaba da cewa, "Zan so ki fahimci ba na nufin raba ki da mahaifinki. Zan fi kowa farin ciki in har kuka shirya. To amma sai na samar miki 'yancinki. Ina nufin sai ya neme ki da kansa, kin ji ni?" Na ce ita ce, "To ki je ki kwanta." Ranar Lahadi da daddare sai ga su yaya Abubakar sun zo. Dan muka sha hira lafiya. Wai har ta warke. Babana bai je ba sai da ya aika da kuɗi. Sannan yanzu Antifati ta gama mallake babana, gashi har yanzu bata haihu ba, sai ƙaryar ta yi ɓari. Na tausaya wa mahaifina kuma na yi alkawarin sa shi a addu'a insha Allahu. Zan kuma roƙi mama ta bar ni in je na gaida kakata in mun yi hutu. Mun jima da su sannan suka yi sallama da mu suka tafi. Muna shirye-shiryen soma jarabawar zango na uku. Zan shiga SS2. Aka yaye mu a Islamiyya inda muka yi walima a gidan su Amira. Duk gidanmu ni kaɗai na yi sauka. Mami sai shekara mai zuwa don ta yi wasa da karatun. Mama da maman su Amira har da Antiya Gana sun mana buge-bugen abubuwa irin su kalanda da robobi, hankicif da sauransu. Don ko mami sai da ta yi mana memo a ɓoye. Dama lokacin da za mu yi katin walima har su yaya Abubakar sai da muna bawa. Amira na yi mata kwatance ta je ta kai. Kuma sun zo har da kyaututtukansu inda suka bani waya a kwalinta. Wai in ji babana. Na amsa cikin fargaba na kai ɗakin kwananmu. Na ɓoye. Shi ma yaya Suleiman ya zo kuma shi ne ya ɗinka mana kayan da muka saka ranar walima. Na shi gudunmawar kenan, wata shadda ce galila mai kyau da hijabi. Sai da komai ya natsa sannan na ɗauko wayar da su yaya suka bani na kai ma mama, na miƙa mata ledar. Ta amsa gami da tambayar menene a ciki. Na ce su yaya Abubakar ne suka kawo, wai in ji babana. Na faɗa cikin tsoro. Ta saki ledar daga tsaye ta ce, "Ke kuma kika amsa? To ko menene ma a ciki zan maida musu ne." Haka kuwa aka yi. Ta kira yaya Abubakar a waya ta bashi gami da ya mishi gargaɗin kar ta kuma ganin wani saƙo daga babana da sunan wainawa ne. Tun daga nan su ma su yaya Abubakar ɗin ta daina sakar musu fuska sosai. Mun shiga SS2 cikin sa'a da nasara. Ranar wata Juma'a mun tashi daga makaranta. Na tsaya ina amsar saƙon wani littafi da zan amsar ma Amira gun wata 'yar ajinmu Hauwa Aminu. Don yanzu in tana karantawa nakan zauna ta bani labari ko ta karanta mana. Na ansa na isa gun da Musa yake tsayawa, wato direban mu. Ban same shi ba, na tsaya na yi saroro. Can na hango wata 'yar ajinmu su mami. Don yanzu ba aji ɗaya muke da su ba, ni ina A su kuma suna C. Na isa gunta sai na tambaye ta ko ta ga su Sa'a don mami bata zo ba. Ta ce min sun tafi abinsu. Na yi shiru na kuma ce mata motar ta zo ne? Ta ce ba bas ɗin gidanku ba? Na ɗaga kai ta ce to sun daɗe da tafiya. Sai da na yi nisa a tafiyar ƙafa sannan wani tunani ya zo min. Na tare mai mashin na sai da muka zo har ƙofar gate ɗinmu sannan na ce bari na shiga na an so maka kuɗinka. Ina shiga harabar gidanmu na ga matasan layin mu sun cika ƙofar ɗakin yaya Kabir har da waɗanda ban taɓa ganin su ba a layin. Na ce a raina ko yaya Kabir ya dawo ne, dan yanzu yana bautar ƙasa. Na shiga gida na sanar da mama abin da ya faru. Ta ce to a nawa ya kawo ki? Na ce 40. Ta bani 50 na kai mishi. A hanyar dawowa cikin gidan ne karo da Anti Hadiza da su Anti Mariya suna ɗauke da manyan turarurruka da kuloli a kai. Bilkisu kuma tana ɗauke da plate da cokula, ga wani kwando mai ɗauke da kayan shaye-shaye. Na dube su na kauce a hanya. Amma duk da haka sai da Anti Mariya ta daka min tsawa, "Ke akuya, ban hanya." Na matsa musu suka wuce. Na shiga ina mamakin wani baƙo ne ya zo ake mishi wannan hidima haka. Bayan na ci abinci na yi wanka da sallah na shirya cikin riga da siket yan kanti. Ina zaune a tsakar ɗaki ina yin note sai ga mami da gudu ta shigo tana ƙwalla min kira, "Iman, Iman." Na tashi da sauri ina faɗin gani nan. Na ce menene? Dan duk na tsorata. Sai ta ce min ki taya mu murna, yayan mu ya dawo ya ba mu waya. Na yi ajiyar zuciya na dungure mata kai na ce har kin sa duk na tsorata wallahi. Na amshi wayar ƙirar Nokia yar ƙarama mai murfi. Gaskiya ta burge ni sosai. Na yi mata murna ta Da su sa'a ya sai mana, don dama ya sai masa Anti Mariya tuntuni. To kun ji daɗin ku wallahi. Ta ce, to zo mu je ki gaishe shi mana, ko zai baki kema. Na dube ta a cikin sauri na ce, ki rufa min asiri, ainihin yanzu ma ba zan taɓa yarda ya ganni ba. Bare da hankali na na kai kaina inda yake. Ta soma dariya gami da faɗin, kin fiye tsoro, me zai miki? Da ganin ki sai ya hau dukan ki sai ka ce mahaukaci. Ta ci gaba da dariya. Ni ture littafin da ke gabana na dube ta na ce, dan Allah ki sanar da ni wani abu game da yayan namu mana. Ta ce Abdulrahim sunan shi na gaskiya, wato Abdulrahim Muktar Maska. A yanda na ji ana cewa tun yana ɗan ƙaramin sa san bai da yawan fara'a, gashi muskili, dan zai iya kwana bai damu da yi wa wani magana ba. In ana son a ga fara'ar shi to a bashi ƙwallo. Sannan ƙwallon shi ta samo asali ne tun yana makarantar firamare, inda ya ta cin gasar da aka sha haɗa su da wasu makarantun, haka ya ci gaba har sakandare. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.